Da ka faɗa na farko tukunna, kai ba ma
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da zuwa wannan tashar tamu mai suna M Sunna TV. Idan yau ne farkon zuwa ka wannan tashar tamu, to ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin idan muka saki sabuwar bidiyo, YouTube su ma notification cewa mun saki sabuwar bidiyo.
Kan 'yan zanga-zanga ba. Lawal Triumph, ka yi magana kan NEPA. Domin lokacin da ka yi magana akan NEPA, ni dama ina da cikin ka, yau zan haife ka gaba ɗaya da maganar NEPA kada maganar yaran nan da kai. Ka zo ka ce lokacin da ka tashi yin magana akan NEPA, na saurari magana ka, abinda ma ka fara cewa kai gidanka ba wannan wutan NEPA din, ma'ana kai gidanka sola ne. Kaga kai isasshe ne kenan, katin batsa. Domin haka kake nuna wa kake faɗa a gaban mabiyanka. A lokacin da kuka ce matsalar su, wai matsalar talaka matsalar ku ce, kaga tun daga kan labarin wutan NEPA da ka bayar kai Triumph, Allah ya nuna ƙarya kake yi. Da kuke ce matsalar talaka matsalar ku ce, wallahi ƙarya ne. Ai kace gidanka ba NEPA, shi yasa ma kace kai duk wannan ihun da ake, wai kai in ji kama kai ina baka ma san me ake ba. Abinda ka fara faɗa kenan gaban mutane, wai kuma sunan kai malami ne mai da'awa. Tun daga nan ka fara kwaɓa. Sai ka ce amma wai za ka yi magana a kai. Sai ka ce na farko mutanen Najeriya, mutanen arewacin Najeriya ko me, ba sa biyan kuɗin wuta kamar yadda 'yan NEPA suka gaya maka. Wai ba za ka yi magana ne akan wutan NEPAr da aka katse wa mutane kwana da kwanaki ba? Ba magana fa ake akan mutane ba su biyan kuɗin wuta ka ja kunne ba. Magana kan zaluncin da aka yi na katsa wutan mutane. Kai da ka tashi a matsayinka na malamin addini, ya wanda ka fara cewa gidanka kai ba ruwanka da wuta don kana da taka wutar standard, ma'ana sola. Sannan mutane ma ba sa biyan kuɗin wuta. Kaga kenan abin da kake nufi, tunda mutane ba sa biyan kuɗin wuta, to dan wutar su ta katse ta arewa, bai kamata ma suna magana ba, saboda dama kyauta suke sha. Haka kake nufi ai. Yanzu tsakaninka da Allah, wannan maganar da ka faɗa daidai ke, haka ya kamata ka ce? In kai baka da masaniya, ka je kai bincike. Abinda report ɗin da aka fitar yau wata 2 da suka wuce, 'yan NEPA sun karɓa kuɗi hannun 'yan Najeriya kan bill ɗin ƙarya sama da, ina jin in ban manta ba, sama da biliyan 100 da wani abu. Sun karɓi kuɗi wanda 'yan Najeriya ba su sha wannan wutar ba, wajen biliyan 100 da wani abu aka buga a jaridu. Sun karɓi waɗansu kuɗin da ba su kai kuɗin wutar da suka bayar wa wasu ɓangarorin. Shi wannan ka fito ka yi magana, mai kace? Wataƙila wani ya sha wutar 10,000 a rubuta masa 20, wani ya sha wutar 5,000 a rubuta masa 15. An fitar da wannan report ɗin, amma kai baka zo ka yi wannan maganan ba. Maimakon kurin kai magana akan an zo an katse wa mutane wuta ba daidai ba ne ba, ya kamata a yi kaza kaza, amma kurin da ka zo sai ka fara waccan magana. Ka zo kai abin da ka ga dama, ka faɗa abin da kake so akan wutan NEPA, kurin ka faɗi kai maganganun ka ƙara gaba. Daga dara kana ganin kamar kai wani isasshe ne. Bayan wannan kayi ka gama ka tafi. Waccan maganar NEPAn, jama'a suna nan ba su gama gunaguni akan ta ba, ba su gama irga molan kan da kai cikin maganar NEPA ba, sai ka zo kai molan kan da ya fi na NEPA. Mun yadda kai ka tumbatsa cikakke ne, kai kuɗinka ya kai, ba ruwanka da wutan Najeriya, kana da sola yar gaske, gidanka da AC da komai da fridge a falonka da ina ne, kana shakatawar ka. Saboda haka kai ba ruwanka ma da wutan Najeriya. Shi yasa da waccan ta katse baka da asara, an daɗe bata katse ba da sauransu. Kuma dama 'yan Najeriya ba sa biyan kuɗin wuta, shikenan dan ta katse bai kamata su yi magana ba da sauransu. Magana ka kaga faɗa ko ita wannan, su ma 'yan arewa sun ce sun gode, sun gode. Haka ya kamata kai a matsayinka na mai da'awa, kaiwa kai ma ƙwararre wajen da'awa. Da ka zo yanzu akan yaran nan, ga abin da ka faɗa, don ba za mu maka sharri ba. Duk wanda ya saurari bidiyon ka ya ji. Ka zo ka kama ganganinka, ka ce waɗannan yaran abin da suka yi dama kun gaya musu kar su yi suka yi. Wannan shine iya dama ajandar ka kenan. Kun faɗa musu kar su yi, kai waye ka fice kar a yi, an yi, to me za ka iya yi? Abin da ya kamata ka ce, ni ne kai, wallahi da zan yi, da na dage na ce ba na so a yi, da na tashi yin magana, in ni ne kai abin da zan ce, tunda mun ce kar ku yi kuka yi, Allah ya ƙara. Ni ne kai haka zan ce, wallahi ni ne kai haka zan faɗa, in ja baki na kuma in shiru in ci gaba da damuwa na. Amma saboda kaga kai ashe baka ma kai ba, sai ka zo kake ƙoƙarin yin dabaru, kake so ka raina kwakwalen mutane. Sai ka zo kake gaya mutane cewa ai waɗannan yaran dama an ce su yi kar su yi, saboda haka yanzu an kama su da laifi, kuma ba wanda ya isa ya canja hukuncin kundin tsarin mulki. Wallahi ka gama bawa ma mutane kunya a matsayinka na wanda kana tare da baristas, a cikin malaman da kuke koyarwa tare har da lauyoyi, a cikin abokanka har da lauyoyi, A cikin waɗanda kake tare da su har da waɗanda sun san kundin tsarin mulkin Najeriya, kuma kai ɗan Najeriya ne. Ko a labari ka ji yadda ake sabata juyata a Najeriya na shari'ar da an yi ta an canza ta. Wata shari'ar ma an je an yanke ta a kotun ƙoli, an dada ita baya. A Najeriya duka ba abin da ba a yin irin wannan, amma ka zo ka ce ba a isa saboda kurin damuwarka, kana baƙin ciki, kai ɗan APC ne, an yi wa APC zanga-zanga baka ji daɗi ba. Wallahi magana duk maganar in an je an dawo nan ta tsaya, iya nan ta tsaya. An yi wa APC kuma an yi. In kana da abin da za ka yi, ka yi. Kai ma in kana da damar da za ka ce yaran nan kar a sake su, domin dama ka faɗa, domin kai ma abin da ka ce ba a isa a canja wannan hukuncin ba, sai dai a yi musu sassauci, ma'ana a yi musu wani hukuncin, watakila ko a ɗaure su wani tsawon lokaci ko wani abu mai kama da wannan. Ai kai dama a maganganunka ba wai so kake a saki yaran ba, a'a, a yanke musu hukunci su ci gaba da zama a prison. Kowa ya je saurari maganganunka zai ji haka. To kai ma za ka yi ba da shawara, ka ba da shawara ka ce kawai a yanka su. In za ka iya, ka je ka faɗa. Saboda haka da ka tashi, kai ma sai ka faɗa abin da ka ga dama, duk kai maganganunka na san rai. Kuma abin mamaki, a cikin labarin kai ƙarya, ka ce kudancin Najeriya ba su yi zanga-zanga ba. Na rantse da Allah ƙarya kake yi. 'Yan kudu sun yi zanga-zanga, tare muka yi. Kai kana Kano, kana wani lungu, ka san me ake yi? Mu ba a Kano muke ba, kuma mu 'yan Kano mu ba ka yi zaka gaya mana birni ba. Yanda kake dan cikin birni haka 'yan birni ne mu. Ba wanda ya sai gaya mana birni. Wallahi ko kai ne Dutsen Dala, baka isa ka ga. Kuma ka gama ba 'yan birni kunya. Dan kai ya kamata ma 'yan birni, yanda kake cin mutuncin birni a maganganunka, ya kamata 'yan birni su yi ma zanga-zangar cin mutuncin birni da kake yi, domin kana cin mutuncin birni. Domin ya kamata duk wanda yake ƙaryar birni irin naka, in zai magana a ji magana ce irin ta 'yan birni ta wayewa. Amma kai maganganunka ba wayewa, domin kana faɗar abin da ƙarya ce, ko wanda bai bincike ya san ba haka bane. Ka ce zanga-zangar da aka yi 'yan kudancin Najeriya ba su yi zanga-zanga ba, wannan ai ƙarshen ƙarya kenan. 'Yan kudu ka ce ba su yi zanga-zanga ba, 'yan kudu ka ce ba su yi zanga-zangar nan ba. A Abuja ma waɗanda yawanci suka yi zanga-zangar nan ba ma Hausawa bane ba. Ka je ka tambaya ka ji, manya-manyan da suka yi zanga-zanga a Abuja ba ma Hausawa bane. Tun daga nan kuma har ƙasa, har garurukan su. Wannan kenan. Maganar kudu ba a yi zanga-zanga ba, ƙarya kake yi. In baka sani ba kuma ka je ka bincika. Abu na gaba da ka ce ba a canja hukunci, hukunci ana canza shi, ana canza hukunci a Najeriya. Bari an ka dalili a gurguje. Na farko, kafin wannan akwai laifuffukan da sun fi na yaran nan girma ma, ko kama waɗanda suka yi wannan laifin ma, ƙarshe ma ba abin da aka musu. Akwai Niger Delta. Yan Niger Delta zamanin Umaru Yar'Adua ba a ma kama su ba, zuwa aka yi musu amnesty ma, aka ce an yafe musu duka laifin su, aka ci gaba da biyan su kuɗi. Kashe mutane suke kidnapping, kashe mutane suke, su kashe sojoji, su kashe 'yan sanda, su kidnapping, amma ƙarshe yafe musu aka yi Niger Delta, su Tompolo, su Dokubo Asari, duka an yafe musu, suna can suna harkar su. Bayan Niger Delta akwai su Sunday Igboho, wanda na sha ka labarinsa, dan mai ƙoƙarin kafa kabi'a wannan ƙasar Yarbawa zalla, shi ma dan ta'adda ne irin yan Niger Delta. Yanzu haka Igboho yana hawa jirgin sama ya yawon sa yadda ya ga dama. Ba an kama shi, amma ba ma a Najeriya ba, an ma sake shi, ya ci gaba da tafiya, ya ci gaba da harkokinsa, ba amma yi mai komai ba. Ga yan Boko Haram, ka san su, ka san yan Boko Haram, domin dan arewa ne kai, ba wanda zai ce bai san yadda balahirar Boko Haram take ba. Yan Boko Haram ko daɗewa ba aka zo su ma waɗanda suka zo suka ajiye bindigun su ma aka ce an yafe musu su je fi sabilillahi. Aka zo aka biya su kuɗin, aka koya musu sana'a, suna nan waɗansu ma an dada su cikin mutane suna rayuwa. Wayannan da na lissafa maka irin laifin yaran nan, da su da yaran nan, su waye suka fi laifi? Me yasa baka fito ka ce wayannan bai kamata a daga musu kafa ba, ya kamata a yi musu wani abu? To wannan kenan. Waɗanda ma kaga waɗanda suka yi gaggan laifuffuka ma, waɗanda ba amma kama su ba bare hukuncin, sai waɗanda an kama su an yi hukuncin, aka tarwatsa hukuncin. Kai da kace kundin tsarin mulkin Najeriya in ya ce doka kaza ne ba saboda na kai laifi ba isa a canza wannan ba, to ƙarya ce. Gashi Obasanjo, tun daga kan dokar soja zuwa dokar democracy, yunkurin juyin mulki shine cin amana ƙasa, hukuncinsa kisa. Obasanjo yana cikin waɗanda aka kama zamanin Sani Abacha, ana zarginsa da cewa zai yi juyin mulki. Amma Obasanjo 99 ko 2008, 98, Abdulsalam Abubakar ya fito da shi daga prison, aka masa afuwa. Wancan laifin ba da ya fi an sauke shi, aka kuma ba shi takarar shugaban ƙasa, ya zo shekara 8 yana mulkar 'yan Najeriya bayan hukuncin kisa ne kan shi. Shi kuma wannan hukuncin suwaye suka sauke shi? 'Yan Najeriya ne ko kai ne? Ko daga sama ne aka aiko aka ce an sauke? Bayan Obasanjo Akwai Mejo Hamza Al-Mustapha, duk da ne maganganun su akwai cece kuce a ciki, shi tasa ba irin na Obasanjo ba ne, laifuffukan sa da ake zargin sa bai kai irin na Obasanjo ba. Amma Hamza Al-Mustapha, ka je ka tambaya, Jonathan shi ya masa afuwa shi ma bayan hukuncin da aka yanke masa a kotun Lagos. Jonathan ya masa afuwa, ya ce a saki Hamza Al-Mustapha. Wannan ma ba a yanke hukunci ba, hukunci an ma yanke aka tada shi. Tunda kai baka sani ba, baka san abin da ka zo kana faɗan maganganu na jahilci kan kundin tsarin mulki. Wallahi lauyoyin da suke zaune da suke zama tare da kai, wallahi Allah ya kamata su ma daina zama da kai domin ba ka fahimta. Bayan Mejo Hamza Al-Mustapha, zamanin mulkin Buhari akwai Joshua Dariye, akwai Jolly Nyame. Joshua Dariye shine tsohon gwamnan Plateau, Jolly Nyame shine tsohon gwamnan Taraba. Waɗannan duka an kama su, sun yi rubda ciki, sun yi laifuffuka kala-kala, aka yanke musu hukuncin shekara 10 wani 15, wani 13, amma ba su wuce shekara 4 ba ko 5 a gidan prison. Buhari ya zo ya ce a sake su su ƙara gaba, an hukuncin ya tashi, an fa yanke, aka ce su tafi ma ba za a yi, an fasa ɗaurin. A Najeriya aka yi wannan zamanin Buhari. Kai in baka sani ba, mu a gaban mu aka yi. Ka zo kana gaya mutane cewa ba a yi tashin hukunci. Shi yasa wallahi sanda kana faɗin magana ni na ma sai na fara gane cewa irin ku ne kuke ba wa jihar Kano kunya, ake ganin kamar 'yan Kano kidahumai ne, ba su san komai ba. Bayan Jolly Nyame, a yanzu maganar da ake a mulkin Tinubu nan akwai Nnamdi Kanu, wanda kotun koli tuntuni ta yi hukunci akan dole sai an masa hukunci a kotun da yake fuskantar shari'a, kotun Nyako, kotun Justice Nyako. Amma yanzu a ƙarshen maganar da ake yi, an ɗauke case ɗin Nnamdi Kanu daga inda kotun koli ta ce a masa shari'a, an ƙara mayar da case ɗin kotun koli. Shirye-shirye ake, in abin da muke zargi ya tabbata, ana son a sake shi ya tafi araha. Ka je ka bincika ka gani. Da ka fito kana waccan kwaban magana ta rashin ta duhun kai. Yanzu haka Nnamdi Kanu, kuma ka san waye Nnamdi Kanu? Shi so dan ta'adda ne, shine wanda yake suke ta kashe mutane a shi shugaban IPOB, shine shugaban gwagwarmayar Biafra. Sun kashe sojoji, sun kashe 'yan sanda, sun kashe farar hula, sun kashe waye, sun ya ce dabbobi ne, ya kamata a kashe su. Ga bidiyo, ga komai. Amma a yanzu hakan nan maganar da ake yi, abin da kotun koli ta ce kan shari'ar sama, ba wannan magana ake yi ba. Ka ce ba a canzawa. Bayan Nnamdi Kanu, abin da nake so rufe maka na ƙarshe da shi, wanda in kankalinka bai ɗau wannan ba, local government autonomy. Kotun koli ta yanke hukunci akan local government take a dinga tura mata kuɗinta wajen wata 2 da suka wuce. In baka sani ba, ka je ka sayi jaridu ka karanta ko ka tambayi lauyoyi yan uwanka. Kotun kolin Najeriya ta zartar da a ba local government kuɗinta direct a Najeriya nan. Kwanan nan an zartar da wannan hukuncin. Amma har zuwa yanzu din da nake magana da kai, yau ina jin nawa ga wata? Yau muna 3 ga watan Nuwamba, 3 ga watan Nuwamba, yau Lahadi. Har yanzu maganar da ake yi, ba a fara tura local government kuɗinta ba. An yi hanging wannan hukuncin, an ƙi a implement, an ƙi a zartar da shi. Kotun koli fa ƙarshen magana kenan. Ka'idar dokarta, ka tambayi kowane lauya, kotun koli yau in ta yi hukunci akan abu, to magana ta riga ta ƙare kawai, ya zama doka a ƙasa, ba wanda ya isa ya karata da wannan. Amma an gwamnatin Najeriya ta jinkirta, ta ƙi, da gangan an ƙi fara tura local government kuɗi. Kaga rijiya ta ba da ruwa, guga ya hana. Idan zargin ya tabbata gaskiya ne, gwamnoni sun zauna da shugaban ƙasa, an yi hanging ɗin case ɗin. Kotun koli ce fa ta yi. Shine mu zaka zo ka gaya mana wai a Najeriya wai ba a canza hukunci, wai ba wanda ya isa dan nasa ya hukunci, saboda kurin kana son ka kare ra'ayinka. To dan girman Allah, abin da muke so da kai, Lawan Triumph, dan Allah in kana da dama, kana da hanyar da zaka je ka ce yaran nan kada a sake su, dan Allah kai ma ka bi wannan hanyar. Ba ma buƙatar sassaucin maganar ka. Kuma na rantse da Allah, irin waɗannan maganganun da kuke yi na rashin imani akan mu 'yan arewa, mu wa'inda muke ganin zaluncin da ake mana ya riga ya kai geji. Kar ku ce ba mu gaya muku ba. Akwai lokacin da za ku zo kuna neman haɗin kan mu talakawa, wallahi ba za mu yadda ba. Za ku zo neman mu haɗa kai da ku idan siyasar ta dawo. Za ku zo neman ya za a yi ga wani ɗan takara shine mai dama daman da a ganin ku ya kamata mu bi shi. Mu kuma a lokacin ko hakan ne, wallahi za mu fanɗare, za mu fanɗare mu ce mun ki, ba za mu bi ba, tunda ba ku da tausayi, tunda akan ra'ayinku ba irin abin da ba za ku iya faɗa ba na rashin imani. Kuma wallahi ina baka shawara, in dai haka ne rashin, in dai wannan tsantsan rashin adalci shine a zuciyarka, bai kamata Jawahirul Ma'ani da kake koyarwa ba za ka yi wa yan ɗariƙa adalci ba. Wallahi ba za ka yi musu adalci ba. Ashe da gaske suke da suke cewa baka musu adalci abin da kake fasarawa. Ni na yadda, wallahi na gamsu. In dai akan ra'ayinka zaka dinga faɗa irin waɗannan damejin maganganun akan wayannan yaran, to billahi lazi duk littafin da zaka ɗauko in ba na irin tafiyar ka ba ne, Ni na san wallahi ba za ka yi masu littafin adalci ba, domin kai baka da shi. Shi yasa kurin kama yi haƙuri ka ajiye Jawahirul Ma'ani da kake koyarwa, ba wani adalci da za ka yi wa 'yan ɗariƙa, domin bakinka ba adalci a ciki. Kuma duk kalan magana da kake tunanin za ka iya faɗar ta a matsayinka da kana ganin kai kana da zafin kai, kai ɗan birni ne, kai ɗan ina ne, zafin kanka wallahi ba na wasa ne. Mu namu ba irin naka ba ne. Ka faɗi duk magana da kake ganin za ka iya faɗa, za mu iya mayar maka da daidai ita. Amma waɗannan maganganun da kake faɗa, wallahi tallahi ba za su haɗa kan mutane ba, kuma ba za su sanya mutane su kalle ka a matsayin mai tausayi, a matsayin mai da'awa, a matsayin wanda tafiyarsa irin tafiya ce ta annabawa da sahabban annabawan ba. Dan wallahi tafiyar annabawa da sahabbai babu irin wannan damejin maganganun a cikinta. Saboda haka da wannan muke ta addu'a, ya Allah, duk wanda zai taimaki 'yan arewa da dukiyarsa da iliminsa da lokacinsa, Allah subhanahu wata'ala shi ma ya taimake shi. Duk wanda in bala'i ya samu 'yan arewa yana jin gwara haka, ya Allah, shi ma ka san ɗan ɗosa na shi a ciki, ya ji shi ma inda daɗi. Saboda haka kuma muna addu'a ta alkhairi da duk malaman da suka dinga fitowa suna nuna ɓacin rai da baƙin ciki duba ga irin abubuwan da ke faruwa. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya wa makaranta albarka. Wassalamu alaikum.